Amma da ya zama gwamna sai ya ce wai duka waɗannan mutanen da suke Jos North wai 'yan haya ne.
Jos ta Arewa.
Ta Arewa, wai dukansu 'yan haya ne. Don haka ba wanda ya cancanci a bashi takardan ɗan ƙasa.
A hakikanin gaskiya, in an koma tarihi na gaske, tarihin da bai cakuɗa da ƙarya da son zuciyar Turawa ba, Hausa Fulani su ne asalin Jos, su ne waɗanda suka gina wannan yanki tun daga haƙar kuza, ya kasance sun ainihin mayar da wannan yanki birni. Sun fara da kafa ƙananan gidaje irin wanda ake da kara, irin su bukka da irin gidaje da mutane suke yi a dokar jeji. Daga baya kuma gurin ya ta faɗaɗa har ya zama birni, cike yake da Hausawa da Fulani. Amma a gefen birnin Jos akan sami wasu ƙabilu waɗanda suka zo suka makwabtace su. To amma son kai da son zuciya ya sa a ƙarshe, daga irin arzikin da Allah ya zuba yankin, sai ake ta mayar Hausawa da Fulani har aka fi su yawa a wannan yanki, ake ikirarin cewa wai su baƙi ne, ba su ne 'yan asalin gurin ba. Abin takaici, duk inda ka je a shafuka za ka tarar Turawan Yamma sun juya labarin, sun taimaka musu, sun bara musu baya. Irin abin da ainihin Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa shine abin da ƙabilun Jos suke wa al'ummar Musulmai a Jos a halin yanzu. Wataƙila wani yana daga cikin dalilin da ya sa tun da jima ake samun haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da gwamnonin Jos. Har yanzu muna da tuhuma game da abin da ke faruwa, muna zargin akwai hannun Isra'ila a ciki. Kabilar ƙungiyar Operation Rainbow waɗanda suke aiki ƙungiyar sa kai, an zarge cewa ana musu horo na musamman ne a Isra'ila, saboda suna ganin lamarin nasu yana kusa, yana kama da juna ta dalilin mamayar ƙasa. Ku saurari hira ta musamman a AGG Multimedia, ku ji yanda ake nuna wa Hausawa da Fulani son kai. Ake ƙoƙarin a nuna ma cewa wasu daga cikinsu ba ma 'yan ƙasa ba ne. A Najeriya, a Jos ne kaɗai ɗan Najeriya ake cewa wai ba ɗan ƙasa ba ne, ba shi da 'yancin wato mallakar wato shaidar zama ɗan jiha, tare da cewa haifaffen gurin ne, a nan aka haifi iyayensa, aka haifi kakanninsa. Da za ka tambaye shi me asalin jihar ku, ba zai iya faɗin wata jiha ba sai Jos. Lamarin Jos fa ya girmama, ya wuce duk yanda kake tunani. Makircin da ake kulla Musulmai a yankin ya wuce tunanin mai tunani. Ku saurari wannan hirar.
Kaga misali Dariye da ya zama gwamnan jihar Plateau. Ka san abin da yi?
Sai ka faɗa.
Ban sani ba ko ka taɓa zuwa Jos.
Na taɓa zuwa.
To in ka je Jos, inda ake kira Jos, wallahi kai ka san da ka je kana ganin kamar tamkar bayan katanga ne na Sarkin Katsinan Gusau. Saboda tsarin ginin, tsarin zamantakewan irin mutanen.
Na Hausawa.
Ka gane ko? Amma da ya zama gwamna sai ya ce wai duka waɗannan mutanen da suke Jos North wai 'yan haya ne.
Jos ta Arewa.
Ta Arewa, wai dukansu 'yan haya ne. Don haka ba wanda ya cancanci a bashi takardan ɗan ƙasa. Shi yasa kaga ƙabilun jihar Plateau da waɗanda suke zama a jihar Plateau da yadda suke tafiyar da addininsu yana tafiya ne bisa ƙiyayya, bisa rashin fahimta, bisa jahilci, bisa ƙyara, bisa ganin wannan ba ɗan uwan wannan ba ne, wanda kuma ba haka ya kamata. To wannan rashin adalci na Plateau da shugabanninta shi ya janyo waɗannan matsalolin. Kaga misali, za a ce maka akwai waɗanda suke 'yan ƙasa ne, wasu kuma ba 'yan ƙasa ba.
A jihar ta Plateau.
Ƙwarai kuwa, kuma Najeriya ce fa, kuma su ma 'yan Najeriya ne, amma za a kira wasu 'yan ƙasa, wasu kuma ba 'yan ƙasa ba. Kuma da ma za a kira ka a barka a haka, ka gane? Amma akwai abin da za a baka ni a hana ni a tsarin gwamnati. Kuma ni da aka hana ɗin nan, ba wai ina da wata jiha bace da zan je.
Kuma duk 'yan jiha ɗaya ne. Barista, barka da zuwa.
Barka ka dai, barka da rana.
To mu leƙa jihar Plateau, abubuwan da ake iya cewa ba daɗi tunda an rasa rayuka. Wai wannan rikicin ma daga baya-bayan nan wanda ake gani har shugaban ƙasa ya je, wai me ya kawo shi?
To ka san ba wai wannan abin da ya faru ba shine mafari ba. Rikici ne wanda dama an daɗe da shuka shi. Yana nan yana ruruwa. Abin da ya faru ranan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa ne a tsarin da aka shuka. Amma rashin adalci ne aka shuka a jihar Plateau. Kuma abu ne wanda yake daɗaɗɗe. Amma bari mu taƙaita. Kaga lokacin da aka fara wannan tsari na tafiyar mulkin farar hula na wannan zango da muke ciki daga 1999. Gwamnatin jihar Plateau ta ci gaba da tafka rashin adalci ga wasu al'ummominta. Gwamnati ce wadda take nuna bambanci tsakanin mutane. Gwamnati ce wadda tun fil azal abin da suke nuna shine Wasu 'yan bora ne, wasu kuma 'yan mowa.
Wasu masoya, wasu maƙiya.
Yawwa, wasu kawai an riga an ƙi su saboda wasu dalilai, wasu kuma masoya ne. To waɗannan abubuwan da aka shuka, wanda aka shigar cikin gwamnati ya yi ƙarfi, aka kuma shigar da shi cikin buƙatun tattalin arziki na faɗi tashi na kasuwanci da kuma neman arzikin duniya. Sai kuma ya haɗu kamar a ƙauyuka da matsala ta gonaki da mallakar filaye. To waɗannan duka su ne suka haɗu. To ka san in waɗannan suka haɗu kuma aka samu adalai ko wasu waɗanda suka yi kama da adalai suna tafiyar da mulki, to suna iya gyarawa. To amma 'yan boko masu mulki a jihar Plateau sun riga sun ɗauki wani tsari wanda bai da kyau, kuma wanda ya kafu ne bisa rashin adalci. Shi suka ɗauka, shi suke yi, kuma shi suke tafiyar da gwamnati da shi. To wannan abun ba dama inda ake in ana buƙatan zaman lafiya, zaman lafiya ba zai taɓa wanzuwa ba. Zaman lafiya don kanshi ba zai taɓa samuwa ba. Zaman lafiya duk inda aka kai ga son shi, tunda shine ginshikin ci gaba, shine ginshikin gina ƙasa, shine ginshikin zamantakewa na zumunci. Amma duk inda zaman lafiya yake da kyau, ya ta'allaka ne ga adalci. In duk mutane suka so zaman lafiya, in ba adalci, ba yadda za a yi a samar da zaman lafiya. To wannan rashin adalci na Plateau da shugabanninta shi ya janyo waɗannan matsalolin. Kaga misali, za a ce maka akwai waɗanda suke 'yan ƙasa ne, wasu kuma ba 'yan ƙasa ba.
A jihar ta Plateau.
Ƙwarai kuwa, kuma Najeriya ce fa, kuma su ma 'yan Najeriya ne, amma za a kira wasu 'yan ƙasa, wasu kuma ba 'yan ƙasa ba. Kuma da ma za a kira ka a barka a haka, ka gane, amma akwai abin da za a baka ni a hana ni a tsarin gwamnati. Kuma ni da aka hana ɗin nan, ba wai ina da wata jiha ba ce da zan je. Ba kuma inda zan je in samu wannan abin da nake
suna amfani kenan da yare da ƙabilanci kenan.
Dama ƙabilanci na addini da ƙabilanci na yare, wani lokaci da ƙabilanci na yanki, su ake amfani da su wajen ba da mukamai a gwamnati, wajen samar da ayyuka a gwamnati, wajen samar da damar shiga makaranta, wajen damar ka kai ga ka samu arziki. Duk waɗannan hanyoyin ake bi. To wanda kuma aka cuta mashi in bai gamsu ba, ya za a yi ya samu kwanciyar hankali? Ba zai samu ba. Kaga misali Dariye da ya zama gwamnan jihar Plateau, ka san abin da ya yi?
Sai ka faɗa.
Ban sani ba ko ka taɓa zuwa Jos.
Na taɓa zuwa.
To in ka je Jos, inda ake kira Jos, wallahi kai ka san da ka je kana ganin kamar tamkar bayan katanga ne na sarkin Katsinan Gusau. Saboda tsarin ginin, tsarin zamantakewan irin mutanen. Ka gane ko? Amma da ya zama gwamna sai ya ce wai duka waɗannan mutanen da suke Jos North wai 'yan haya ne.
Kaduna ta Jos ta Arewa.
Ta Arewa, wai dukansu 'yan haya ne. Don haka ba wanda ya cancanci a bashi takardan ɗan ƙasa. So in kana zaune ne a can, Eh, in kana zaune ne a can, ɗanka ya gama rubuta WAEC ko JAMB ko ya applying NDA ko wata makaranta ko yana neman aiki, in yana buƙatan a bashi takarda wanda zai nuna shi ɗan garin ne, to mutanen Jos North ba su da shi, ba su kuma da wannan daman.
Indigene wannan.
To mutanen Jos North ɗin nan kuma, in aka yi zaɓe a Plateau, ba yau ba, tun fil azal, su kawai Jos North suna kawo ƙuri'u ne na ƙananan hukumomi biyar. Ƙananan hukumomi biyar. Kaga yawan al'umma ko? Amma sai aka ce dukansu ba 'yan ƙasa ba ne. Kuma a cikinsu akwai waɗanda kasantuwarsu a wajen ya fi shekaru 200. Akwai waɗanda za ka ce su koma Gusau ko su koma Katsina ko su koma Kano. To wani ma bai taɓa zuwa Kano ba.
Sai dai a tarihi a ce iyayenmu sun
Tarihin ma wani bai san tarihin shi ba. Nan ne garinsu. Amma aka ce duk wani abin da yake tagomashi ne na gwamnati.
A iya cewa da kace ita Jos ɗin ta Arewa, ana amfani da zaman ka gurin ne ba matsayin daɗewar ka ba ne gurin kenan. In dai yankin ka fito, ka fita daga cikin Plateau kenan.
To ai dokokin Plateau daban ne da na Najeriya.
Da su wai abin da suke amfani da shi nake magana.
To ai ba Su bi ma dokar Najeriya mana.
Na ƙabilancin.
Ai abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce shine in an haifi ɗaya daga cikin kakanninka kamin samuwar 'yancin Najeriya, to kai ɗan Najeriya ne. Ana maganan 1960 ne. Jos ɗin yaushe aka ƙirƙire ta? Ai ba 1960 aka ƙirƙire ta ba. Ko? An ƙirƙire ta ne way back, way back wajen 18 something. Kuma su waɗanda suke cewa yanzu ku ba 'yan ƙasa ba ne, su suka ƙirƙiri garin? Su suka ƙirƙira? Ba su da gidaje a wurin, ba su da maƙabarta a wajen, duk gine-ginen da ke wajen ba nasu ba ne, ba su ma da 'yan uwa a wajen. Amma sai su yi amfani da mulki wajen assasa rashin adalci. To wannan duk shine ya haifar da matsalolin jihar Plateau. Shi yasa kaga ƙabilun jihar Plateau da waɗanda suke zama a jihar Plateau da yadda suke tafiyar da addininsu yana tafiya ne bisa ƙiyayya, bisa rashin fahimta, bisa jahilci, bisa ƙyara, bisa ganin wannan ba ɗan uwan wannan ba ne, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Sai kuma aka yi rashin sa'a, aka samu malaman addinai da fastocin Kirista waɗanda maimakon su yi ƙoƙarin haɗa kan mutane, sai suna ta ruruta wutar ƙiyayya tsakanin mutane. Suna kawo abubuwa waɗanda zai ƙara farraƙa mutane. Wannan farraƙan ya sa kamin a ce an raba wani gari a Najeriya, sai da aka raba Plateau. Wasu Kirista suna zama a wannan unguwa, Musulmi suke can wannan unguwa. An raba wurin zama, ba ma tsarin da za a samu jituwa tsakani. In kana da aboki Kirista kana Musulmi, kun ma rabu. Zumuncin ku kawai shine watakila ku gaisa, waɗanda watakila da ku kamar 'yan uwa kuke. To wannan abun da suke yi, suna ganin kamar alheri suke shukawa. Amma gaskiyar ita ce ba za a taɓa samar da jihar Plateau da za a ce Kirista ne kawai ba. Wallahi ƙarya ne. Kuma lokacin ba zai taɓa zuwa ba. A ce wai gaba ɗaya wai jihar Plateau wai kawai su Kirista ne. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ba zai kuma taɓa samu. Kuma Musulmi ba zai ba lokaci da zai zo da za a ce jihar Plateau jiha ce ta Musulmi. Ƙarya ne.